Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda mu addinin mu yake, komai da ka sani addinin musulunci tsare yake. Kawai in ka ga mutum bai yi karatu ba ne, bai yi, bai saurare, bai tambaya. Ko mutum ya sani amma dai bai yi, rayuwa ta abin da son rai ne ka so da wasu nashi shi ya kabi kawai. Amma komai ka diba mutum ya mutu an gina rami a sa shi ɗaya kabari a ruhi, ce ga inda ake son a shigo da shi. Dibi kashi ɗaya, kana jin kashi ka je kai kashi. Mai Izziya ya kawo ladubba 10 wani abu na yin kashi, kashi wanga. Ka gani? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan maganar da malam ya yi cikin hadisi, ko mu ce wannan sahabin, da zara aka samu hadisi sahabi ya ce minas sunna, yana daga cikin sunna, ma'ana shiriyar annabi. To wannan hadisin nashi, maganar tashi, malamai sun ce to tana da matsayin hadisi marfu'i, daidai yake da a ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane abin sosai? Yawa, wannan shi ne. Malaman musulunci kansu ya haɗu, kamar da mun kaji na faɗa cewa ya halatta kowane ɓangare ana iya sa mamaci cikin kabarin shi. Kowane ɓangare ya halatta a yi, illa dai abin da an ka fi so to shine irin yadda an ka kawo mana cewa gashi gashi ga abin da ake buƙatar a yi, ga yadda ake buƙatar a sa kabari, abin nan a sa mamaci cikin kabarinsa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wa an ibn Umara radiyallahu anhuma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: idza wada'tum mautakum fil qubur faqulu bismillah wa ala millati rasulillah. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wa al-abnam wa a'allahu ad-Daraqutni bil waqf. Mala ya ce an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da su, daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: iza wada'tum mautakum fil qubur, idan za ku sa mamatanku cikin kabari, idan za ku aje mamatanku cikin kabari. Wada'u ana cewa azawa, ana cewa ajewa, wani wuri in ya zo sai a ce sawa. Mun gane ko? To idan an ka zo da mamaci an ka shiga da shi kabari din ta inda an ka ce ana shiga, waɗanda a ciki masu karɓa kenan sun ka karɓa, to in za su aje shi ƙasa kenan ko? To shine idza wada'tum mautakum fil qubur, idan za ku aza abin nan, za ku aje mamatanku cikin kabari, to faqulu bismillah, ku ce da sunan Allah, wa ala millati rasulillah, kuma akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kenan ayi. Akwai riwaya wa ala sunnati rasulillah. Mun gane ba? Ala millati na, amma ya zo mana da wa ala millati rasulillah. To ma'anan milla shine sunna, akan shiriyar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. To haka ake son waɗanda za su aje mutum cikin kabari su faɗa, sannan sai su aje shi. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. A waɗannan malamai uku da Imamu abin nan Imamu Ahmad ya ruwaito shi, da Abu Dawud da Imamu Nasa'i. Ibn Hibban ya inganta hadisin, ya ce hadisi ingantacce ne. Wa a'allahu Daraqutni bil waqf, amma shi Daraqutni ya illanta hadisin, ya ce mawqufi ne, ma'ana maganar Abdullahi dan Umar ce ba maganar Annabi ba. Kaga gare shi hadisin ya koma asar. Shi ya ce magana ta Abdullahi dan Umar ce, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ba. Amma dai bincike na malaman hadisi ya tabbatar da cewa hadisi ingantacce ne. A Ɓangaren zama ne mawqufi da kuma ɓangaren zama ne marfu'i. Mun gane ko? Malamai sun ce duka ya inganta. Wannan da Daraqutni ya ce mawqufi ne, ba cewa yayi magana bata inganta ba. Shi abin da kawai ya ce maganar ba daga manzan Allah ta fito ba, Abdullahi dan Umar shi ya faɗa. Mun gane ko? To cewa maganar ta tsaya ne ga Abdullahi dan Umar, ya inganta haka. To sannan cewa kuma hadisin wannan maganar annabi ya faɗa, shi ma ɗan Umar ya ji ne daga annabi ko ya ji daga wanda ya ji daga annabi, shi ma ya inganta. Mawqufi ne? Eh, an ji mawqufi ne, ya inganta, magana tiriyan tiriyan ta ga har ga Abdullahi dan Umar. To shikenan, kaga abu yayi. A marfu'i ne, a annabi ya faɗa, eh annabi ya faɗa, ya inganta, eh ya inganta, kuma manzon Allah ya faɗa ga bakin shi ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To kaga saƙon hadisi hilin wuri yake ko? Haka ake son in za a aje mamaci a faɗa, ko dai wa ala millati rasulillah ko wa ala abin nan wa ala sunnati rasulillah. Ko wani an ka faɗa ciki yayi, amma dai wa ala sunnati rasulillah ya fi shahara ga mutane, ya fi shahara ga mutane sama da cewa wa ala millati rasulillah. Ko wani an ka faɗa ya yi daidai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Dama in ka zo sa mamaci cikin kabari, kamar yadda na san kun karanta da shi dan uwa a kamun jana'iz, sai sa su abubuwa muka dunkule su. Ana son wasu su shiga cikin kabari, ba waɗanda sun kaɗo kuma mamaci ba suna bakin kabari su za su sa shi har su aje, a'a. Masu ɗauko shi daga makara su zo da shi bakin kabari a miƙa shi daban, su ko masu kwantar da shi cikin kabari daban, suna nan cikin kabarin. Kuma in so a samu ‘yan uwan mamaci dangi ne, in akwai waɗanda yake sun fahimci yadda abubuwan suke a shari'ance, kuma suna da juriya, ba damuwa mutum ya yi ta kuka ya yi kaza har ya kasa yin abin da ake buƙatar ya yi. Domin akwai wannan, to ana son su ka shiga cikin kabari ɗin. A samu mutum uku ko biyu, mutum guda ya yi kaɗan, mutum uku ko biyu, to su za su shiga, sai su amshi mamacin nasu sai su aje shi. Wani na ta gefen da za a shigo da shi ɗin, wani na tsakiya, wani na can ta gefen kai, kaga su kuke ne. To sai su anshe shi su aje shi. Haka ake so. Sai in an samu koda cikin ƴan uwan nashi, sai aka samu kowannen su bai da wata fahimta ta addini, ba ruwansu, al'amarin su kawai suke na rayuwa. To nan ne sai a nemi wasu sai su yi wannan. Ko kuma inda su ‘yan uwan da kansu sun ka jagorantar da wasu, ko sun ka jagorantar da wani wanda sun ka jagorantar ga sallar gawansu, kula da yi magawa wanka da likafani da sallah har kai ta makabarta, to suna iya ce mai a samu waɗanda za su shiga su karɓe shi. Kaga in sun mika nasu haƙƙin shi kenan, ba wani abu. To haka ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hana duk wanda wani nashi ya rasu za a rufe shi inda daddaren nan ya kwanta da iyali ne, annabi yana hane shiga kabari ya karɓi mamaci ya kwantar da shi. To shi ma in mutum ya san yau da nashi ya rasu, ko da daddare ko yaushe ne, yau za a sa shi kabari, yau za a yi mai kabari nai, to in mutum ya san jiya da daddare ya kwanta da iyalin shi, to kar ya shiga, ya bar wasu cikin yan uwa su shiga, ko a nemi wani ya shiga. Annabi yakan hana wannan. Me ya hikimar da a ciki? Allah ɗaya sani, sai shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kaga daga nan zaka gano abinda muke fa'idantuwa cikin hadisi, zaka gano kenan akwai buƙatar kabari ya zamo da me? Ya zamo da faɗi da zurfi. Ba yadda za a shiga kabari bai da faɗi irin wanda muka yi kajanci ai ta guda aka yi faɗi, komin ƙiban mutum a ɗan ƙara mai, sai a yi ta matsa mamaci da likkafani ne da jiki ne suna guga ƙasa kabari suna wucewa. Wannan kuskure ne, ba a yin kabari haka nan. Kabari gudan shirgege faɗi aka yi ne kuma da zurhi. Komin ƙarancin zurhin kabari mai gina ne in ya shiga ya kama ga kugu. Ba abin da muka bayan su kabari rabin kwauri, Daidai gwiwa a tsaya a aje mutum, itacen da ake gitta mai kana ganin wani itace bisa kafaɗu ne suna tabi. Don me? Mai gina kabarin da mai kula da shi ba wanda ya gina kabari cikinsu. Su ma ƴan uwan mamacin da sauran da suka haɗu nan ba abin da dame su. Illa ce, kuskure ne, ba a yi haka nan. Da ka sai mutum na raye, gida matsacce ko ɗaki matsacce bai yi mai ba a walawa, haka nan kabari yake. Ba a son a yi mutum kabari haka nan, kabari ake da faɗi. Yana kabari yadda kaga gota na da faɗi haka aka buɗe kabari, sannan ya yi zurfi. To in so a samu ma zurfin kabari ya kai mai gina in ya shiga har ga gabanai har wuya ne yana ciki, yawwa, to haka ake so yayi. Kwarai da gaske. Daga nan zaga duk kurakure ne ake, saboda ba abin da ya damu kowa, kawai musulmi nake musulmi yake, ba abin da sha maka illa an tashi aiki yadda rai naka so haka ne kai. In ja kuma in sha toka in tsare gida, jahilci. Da zaran masu karatu na nan da sauraren karatu, da an kalli mutum an san wannan zero, bai iya abin da ake yi ba. Duk dibarar ka kai ta kaza, shi ilimi wanga ba a yi mai dibara. Komai duniya ana ƙarya ta banda ilimi. O mallan kake shikenan, haɗa mun ga littafi karanta mun shi. Ga tambayoyi ba mu amsa. Shikenan kare. Kana cewa kana buɗe baki yanzu dan islamiya zai gano kaka bai sani ba, ba haka nan. To ba a yi muku haka muke. Ruwan kowa. Kuma wanda sun ka san abin makin su rinka tsayuwa da ƙawahunsu, wanda duk ya gitta ma abin da ba daidai ba a taka mai birki. Haka ake yi. To babu malamai na nan, ɗalibai na nan, wani ya zo ya kaza makin nan wurin a titse shi. Kaza ka ce ai kaza don me? Wani misa ka ce ai kaza, kowa sai ya tsaya ce mallam ya ce liman ce aku saurara. Eh, kana magana samari ka ce ai kaza saboda me? Kowa na ganin mutum. Sai ga mutum ya ce ai saboda yana gani, a ce ba kana gani ba, wanga da mun ka ce ai manzon Allah ya faɗa hadisi na wuri kaza. Malamai sun ce kaza na littafi kaza, naka ina yake? Ya ga mutum ɗaya ya soke kai, to gobe ba sai an ce mai ya bari ba, shiru zai yi. To ba a yi saboda harka addini ce ba ruwan kowa. Kuma in waɗanda sun ka cancanci abin sun kai magana sai a ce shi wane ya cika kaza saboda addini ne ba. Ka taɓa ganin duniya mutum ko gane mama ta za ta rasu ya ɗauki allura ya soka mata, ko ce a yi sauri a gitta mai ita tiyata zai mata, sai dai ta mutu yana kallon ta kan gado a emergency, likitoci ba su zo ba. Ka taɓa gani mutum an haɗari jikin jinin uba ne na tsiyaya ya ce kai a wuce mai da shi kawai mai aiki, sai dai ya tsaya nan har ya mutu. In likitoci suka yi sakaci ko nurses, to suna da hukunci wurin Allah na kisan kai, inda gangan sun kai sakaci hawa ne mutu ba su taɓa shi ba, suna da matsayin kisan kai. Amma baka taɓa gani ko ka taɓa gani haka? Babu. Ko an baka kyauta allura da magani da kuma ka ce gashi nan ka je kai ma mamaka baka yi, don baka iya ba, ba a koya ma za a samu matsala. To addini ya yi wannan hadari. Iyaka duk ta mutu ko in tana da imani aljanna ta yi, in ka kwaba addini wuta kai. Kuma duk wanda ya bi kwabinka kana kabari za a ta kai ma zanubansu. To addinin bai da gata ne. Common pole na NEPA in ka hau shekara 25 da gida ne ko? Pole wanga na NEPA baka ma'aikacin NEPA haka kawai ka ji wutan gidanku ta kaza an yi hadari ta ka aza lada ɗaya ka hau da an kama ka an ji da kai kotu, dokar ƙasa shekara 25 gidan yari. Addini ha ba ruwan kowa. To illa ce. Don haka ana buƙata malamai da ɗalibai ilimi ya zama aikin da suka yi na addini duk wani ya gitta sai su gitta mai. To mutunta abin kenan sai a wanye lafiya. Ba a ishe saka ga komai ya lalace mana. Mutum malami ne yana ganin ana yi ba daidai ba, bai son ya yi magana ka a ce ya cika damuwa, shi ya cika tsanani, sai ya shiru son ya kai mutane su yarda da shi. Ka subhanallah. To an ka yarda da kai a yi mi za a yi ma waɗanda kake neman yarda su, su ma bisa matsalolin kansu suke, ni za su yi ma. Abinda Allah ya nufa ya zo gare ka, ko mutum ya fi kowa ƙiyayya da kai duniya, Allah kaddara shi da kai ne dole ya ɗauko shi ya baka don haƙƙinka ne. Allah ya riga kaddari sai ka samu, bai iya komi da shi sai ya baka. To ina da shine matsalar. Su ma sauran mu mutane game gari haka muke, harka addini mun maidaita ta duniya, sai a kalli suwa adda shekaru, suwa adda kuɗi, wa ya tsadaddan tufafi, wa fi manyan motoci kaza, da an zuwa ce to Alhaji bismillah, honorable bismillah kaza, za a jagwalgwala mahaifiyarka. Ba san abin da ake ba, wannan ba hilin su ba ne.
Kawai an zo wane ne wane ne, eh, Allah ya sa don talauci bai yawo da takalmi Sokoto, ƙasa yake yawo barefooted, shi dai za a sa ya yi ma uwar shugaban ƙasa aiki, shi ya iya. In ba aito ba shugaban ƙasan ya dagwalgwala mana ya mika ta, shikenan kowa ya mace. To shine abin. To shi ke kawo mana waɗannan abubuwa. Illoli ne. Ka tara masu gina kabari dozin guda, mutum guda kaka samu cikin su in ka samu wanda ya gina kabari. In ma ba a hankali ba duk babu su. Ka kidaya makabartun ne dozin ɗaya, duk gina kabarin da ake kuskure ake yi. In an ci nasara ne sai a hidda makabarta guda ce nan kan ana gina sosai. Ka faɗa ma kowa haka abin yake. Don me masu gadi ke gina makabarta, ke gina kabari? Aikin ka gadi ne kai ka gaban. Ka taɓa ganin mai gadin asibiti yana allura ko ba da magani? A ka taɓa ganin mai gadin makaranta yana karantar da yara English language? Kawai aikin ka gadi, mun zo za ka jaye, kawai muna nan da mu da yara muna karantarwa. To haka aikin mai gadi a makabarta, an zo ka buɗa ka tsaya gefe, komai ake so wanda bai kusa ka ɗauko ka kawo, kawai ka zura ido a yi a ƙare auce ka ja ka rufe. To ina to wa ma iya abin, wane ne ke karatu? Ko alwala an iya, ko an ce ma mutane ga kabarin ku yi ma ɗan uwanku sun ma da ake yi, ko alwala wa ya iya alwala ƙwarai? Sallan ma in an zo komon sahu wa ya iya sahun ƙwarai? Sahu ka tara masallaci mutum 100, da wuya kake sa mutum 12 sun yi tsaye sahu yadda ya kamata. Abinda aka kullun so biyar a wuni da dare, balle an je makabarta. To shine matsalar tamu. Ka tafi ma a miƙa muku a ce gashi gina kabari, wa iya gina kabari? Ba wanda ya iya, saboda kowa yana jin addini shi ba matsalar shi bace. Kaga za a samu matsala, dole mu mutu, dole ka mutu, dole ya mutu, dole su mutu, kuma wanda mu da Allah ya muka ginar, ka wanda ya iya. Sai a yi ta dambalar. Sai ta kenan. To kaji matsalolin da muke ciki. Ba ruwan kowa. Yana da kyau a ce cikin mutane akwai wannan. Muna da illoli ƙwarai da gaske, duk shine matsalar mu. Da kasan kana barin ɗanka a samu injiniya a gidanka, a samu likita gidanka, a samu kaza gidanka, a samu tela gidanka, a samu bakanike gidanka, a samu kaza gidanka, kafinta gidanka, a samu menene mai walda gidanka. Dole ne gidanka cikin yaren da kake da kabarin a samu wani wanda ke tsayuwa ga addini. Zaka gane wani yana da fahimta addini kuma yana da shawa ga harka addini, yana da ƙoƙari ga addini. Ok, to yayi. Shikenan za a goya ma baya 100%, duk buƙatar ka addini za mu baka. Yadda muke ba wancan yana digiri na economics, kai ma za mu kashe ma kuɗi. Karatun nan da kake na Qur'ani da hadisai da fiqhu da tauhidi da aqida za a kashe ma kuɗi. Ka ma mai karatun digiri na economics. To ba yi. Cewa da aka mashirici ne. Kawai za a yi mashirici ne. Kaga ana taɗawa ne ya lalace bai karatu. Da ka tambaya kai wawa bai karatu mai boko kawai. Bai iya lissahi ba da turanci. Malam, turanci yare ne da kaga ana zabarmanci da yarbanci da dakkaranci da inyamuranci, haka turanci yake. Haba da Allah. Haba. Gaba duk ƙasashen da suka ci gaba ba su karantar da mutanensu da turanci. Ka je Saudiya duk abin da aka yi da likitocin da kowa duk da larabci aka koya musu. Ka je Faransa haka suke. In ka je China haka suke. In ka je India haka suke. Duk inda suka ci gaba, super power countries ɗin nan, ba su da turanci, kowa ya ji da kai ne. Shi ilimin shi aka biɗa ba harshen ba. Mu ko duk abin ya barkace muna. Kowa ya rikici. Kowa ruɗe yake. Haka aka kwana, haka aka tashi, haka aka zuwa, haka ake dawo. Shi yasa kaga duk ga mu nan kawai. Da ka ga mu baka cewa komai, Allah dai ya sauka kawai. Sai in kalila cikin mu wa'anda Allah ya shirya suka gane inda an ka fito da inda za a na. Wannan shine matsalar. Ba mai barin ɗa ne ya yi ma addini hidima, ganin ya kai an ci baya, ɗan bai kawo mai. Kowa ya fi son tura ɗa ne ko da ko albashi na 17,000 ne, ya fi son a tai ta fama kamin wata ya ƙare ɗan ya kashe 30,000 sannan ya samu 17. Ba tunani. Ban zuwa da yake kawai. Shi ne kawai abin da muke ciki, kowa ruɗe yake. Haɓa malam. Ai abin bai yi ba. Malam, ko miliyan 100 aka ba su albashi, dole ma mu samu liman, tunda duk shiya kowa akwai. To yanzu a ce kawai limami a masallaci babu shi ko ya makara, sai a yi ta ture-ture masallaci, ba mai iya tsaye ya ba da sallah ya rera Qur'ani yadda ya kamata. Ai aikin sallah tsabbabu. Ladan bai nan, na'ibi bai nan, wa aka samu cikin samarin unguwa ya dahe kunne ya rabka kiran sallah yadda yake? Babu. Da kaji za ka gane yau ladan bai nan. Nabi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kamar jaki ya bace. Haba mana. Ai Kaga wannan abin kunya ne. Kuma musulmai da an ce alaramma ana ta jira zuwa a yi tafsiri bai nan, to ho kenan kowa wane ne alaramma babu. Qur'ani ɗaya mutum ya buɗe gaba ne ya karanta Qur'ani kama anzalahu Allah babu malam. In ka kawo jarida ana karance ma ita, ai ma bayani da Hausa abin da take nufi. Kaga abin kunya ne. Malam mai tafsiri bai zo ba, ga alaramma zaune, to wa zai hau kujera ai tafsiri? Babu. Duk 'yan lisahi ne, sai 'yan harshen turanci kawai. Babu. To wannan illa ce babba, illa ce. Don haka waɗanda Allah shirya suna da tunani lahira suna gabansu, dole ne shi na ka kawo muna wannan, dole a kula. Yadda kasan sai ana samun masu karatun kaza su ka gadon kaza, to haka nan babu masu karance-karancen addini, ba waɗanda za su gadi al'umma ga harkar addini, babu. Abin ne da annabi ya faɗa nan yana tafiya, ƙarshe za a rasa ilimi da masu ilimi, sai jahilai a yi fatawa su yadda sun ga dama. To hanya ce an ka kama, kowa bai karatun addini, kowa ba abin da ya dame shi, sai an tashi aikin addini kowa ya fice kis, kuma bai sa ɗau darasi. Don mito ba komai ba ne malam, fifita duniya ne akan lahira. Shine kawai fifita duniya akan lahira. Mutum yana jin lahiran ma bai gasgata ta ba, yana ganin kashe ma yaro ne kuɗi yayi karatun addini, ko ya riƙe masallacin unguwa yana ba da sallah, ko yana kiran sallah, ko yana sharewa, ko yana kaza, yayi hasara. Ka gani? To mu kula da wannan, duk shine ke kawo mana wannan. Ka tahima mai gina kabari ya ƙyale ya gina kabari, wane ne ke gina kabari yadda ya kamata? Babu. In ma ba hankali ba, mai gadin nan sai ya hi duk tawagan nan mutum ɗaya da suna kawo gawa iya me gina kabari. Kaga an ji kunya. Wanga fa gadi aiki ne kuma duk haba malam. To mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Wanda yake da dama ko gidansu ba a yi mai ba ko al'umma ta yi, ka yi tsaye ka karanci addini, kai ka san Allah, ka san wajibinka, ka amfanar da al'ummarka da addininka, to kana cikin wanda za su samu babban rabo. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce. Ka gani? Ilimin nan fa na addini shine Allah ya faɗa wa man abin nan utiyal hikima ko utital hikima faqad utiya khairan kasira. Allah ce duk wanda an ka ba ilimi na addini, Allah ce hakika an ba shi alkhairi mai yawa. Ka gani? Amma ba masu azantuwa sai masu hankali, haka Allah ya ce. Wa ma yatazakkaru wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba mai wa'azantuwa sai masu hankali. Baka taba ji wanda Allah ya ce wanda duk an ka ba mulki ko an ka ba shi kuɗi ko an ka ba shi kyawo ko manyan tufafi ko mata ko ɗiya ko ya fito cikin kabila kaza an ba shi alkhairi mai yawa ba, sai ilimi. Qur'ani ya ce wanda duk muka ba ilimin addini in dai ya tsaye da shi, hakika an ba shi alkhairi mai yawa. To shine muke gudu yanzu, shi muka gudu. Abinda tabbas Allah faɗa a Qur'ani shi aka gudu, abinda babu tabbas shine ake ta tafiya kan shi. Malam, shine matsalar. Ba ana cewa kakka yi boko, kakka yi biɗi kuɗi ba, kasuwanci, kakka yi noma, kiwo, a yi mana. To yadda ake da ma'aikatan gwamnatin da 'yan siyasan da manoma da masu kiwo da jami'an tsaro da masu harkar lafiya, to a samu su ko masu kula da harkar addini mana. Shikenan duk a yi gefe guda, har masu face, har masu yason salanga akwai, amma babu masu harkar addini. Duk inda aka rasa wane ya mutu babu iri ne, shikenan haka na ake ta tafiya. Kaga akwai haɗari. Eh, ai ƙoƙari a yi wannan. Da yaro yana da kaza, menene ka kare secondary, ka iya karatu da rubutu, ka san wajibin boko, sai mu yi safan sirri naka kai ta karatun addini kawai. Duk abin da kake so za a baka, yadda ake ba ƴan uwanka ƴan digiri, kai ma za mu baka, za mu ma ƙara ma iri ne da ƙari don kai kawo ce su hanyar da kake akai. Tahimma yana da ƙoƙarin ta yi har digirin ya ƙare, ya ƙare digiri, eh, to amma dama yana da fahimta ga addini, yana son addini, yana karatu, to kai za a ban mu addini da al'umma, kai kuma zan yi ma kaina tanadi babba guzuri na lafiya ni babanka. Kawai ba batun aiki za ka yi, ka je ka ci gaba da karatun addinin ka kawai. Za a duk abin da kake so za a baka. Ana na ana ma tariya, duk abin da ake ba irin wa'annan kazan za a baka, zan baka, shikenan. Sai ya zama daga unguwa an samu kuma wanda zai yi kaza, zai yi kaza, cikin dangi an samu, cikin gari an samu.
Kuma ba hasara ba ce, duk abin da yaron nan ya yi ga addini sai an baka ladar. Haka akai. Ba mu gane duk abin da ya yi, ya tashi cikin dare ya yi nafila, ya karanta Qur'ani, kana nan kana kwana uba, irin ladar da za a bashi irin ta za a baka. Ka rasu, duk abin da ya kai na addini za a baka ladar. Kadibirin su yadda su Malam Kabiru Gombe kai ta yawan wa'azi. To duk abin da ya aikata na alkhairi, baban shi da maman shi sai an kai musu irin lada aka bari. Kai ka saba ƙaramin shaba ba ce. Kadibi ga irin aikin da samun Suleiman kai na harkar Qur'ani, duk abin da yake karatu na Qur'ani, ayi tafsiri, ayi wa'azi, iyaye ne na da lada yadda aka bashi haka suke da shi. Da ransu ko bayan sun mutu. Shedan bai bari. Shedan bai bari mutum ya so ya kashe ma yaro ne millions of naira, in ya kai ga aiki daga mata ta sai ɗaya ne sai dangin matar. Ya ja ya wuce da kai ma. Ma ya ƙara gaba ya yi waje ba abin da malika. Shikenan. Ma ya waje da kayan magana ya kama yake so ya turo ma abin da ya sauka a kawo kawai ya kama harka ce. Ba a ganewa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan abin da hadisi ke karantar da mu kenan, shigowa da mamaci ta gefen ƙawahun kabari, sannan a karɓa, ana son a samu masu shiga ciki su karɓa, mun ji duk ga yadda abubuwa suke. Amma in an kai akasin haka ba a yi haramun ba. In an kai haka sunna mustahabbiya akwai lada, kuma shine tsari. Wa an Aisha radiyallahu anha.